بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجهم واستن بسنتهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da halara majalisinmu na karatu a cikin littafin Mukhtasar Zadul Ma'ad, littafi wallafar Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a a Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahimahullah, wanda ya takaita littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Sheikh Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Yau muna ranar Juma'a, zai zama 10 ga watan Rabiul Akhir, shekarar hijira 1442, wanda kuma ya zo daidai da 27 ga watan 11, miladiyar shekara 2020. A karatunmu da ya gabata a wancan sati, mun yi karatu a fasalin da yake magana akan sulhin Hudaybiya. A wancan sati mun karanta takaitaccen abin da ya faru a wannan waje da ake cewa Hudaybiya. Bayan nan malam ya ci gaba da ambaton waɗansu hikimomi ko kuma waɗansu fa'idoji da za a iya fa'idantuwa da su a sakamakon wannan sulhu da aka cimma a wannan waje Hudaybiya. Daga cikin waɗannan hikimomi, malam ya ce a kan wannan sulhu aka saukar da Suratul Fath. Sannan malam ya ce, falamma raja'a ilal Madinati ja'ahu nisa'un mu'minatun fanahahu Allahu an irja'ihinna, faqila hadha naskhun lisharti fi nisa wa qila takhsisun lis-sunnati bil Qur'an wa huwa azizun jiddan, wa qila lam yaqa'i ash-shartu illa 'ala ar-rijali khassatan, فأراد المشركون أن يعمموا الصنفين فأبى الله تعالى ذلك. Malam ya ce, falamma raja'a ila almadinati, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma Madina, tunda a karatun da muka yi wancan sati an riga da an yi sulhu kuma an tsayar da magana akan ba shiga Makka yin umra, don haka za a koma Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aski, sahabbai sun yi aski, kuma an yi yankan hadaya, an juya an koma Madina. To sai malam yanzu yake ba mu labarin bayan an koma garin Madina me kuma ya biyo baya. Falamma raja'a ila Madinati, yayin da manzo alaihi salatu wassalam ya koma garin Madina, ja'ahu nisa'un mu'minatun, sai ga mata kuma sun zo sun yi imani, sun karɓi musulunci. A bayan an yi sulhu, a wajen yarjejeniya da aka rattaba hannu ta sulhu, akwai batun dukkan wanda ya yi musulunci a bayan wannan yarjejeniya, musulmai za su mayar da shi, ba za a karɓe shi ba. Duk wanda kuma ya taho, duk wanda kuma ya ridda ya koma, ba zai dawo ba. Akan haka aka yi ibramin wannan sulhu. To bayan an koma garin Madina, sai gashi waɗansu mata sun zo su da imani, sun yi musulunci. Akwai wani abu an fahimta? Akwai wata matsala? Yawa, to sai ya zama cewa an samu waɗansu mataye sun yi imani, sun zo garin Madina wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Me kuke ganin ya kamata ya faru? Ga mata nan sun zo su da imani a bayan an rattaba hannun yarjejeniya wacce kuka riga kuka sani. Me zai faru?
Fanahahu Allahu an irja'ihinna, sai Allah maɗaukakin sarki ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam mayar da waɗannan matan. Sun zo da imani, sai Allah ta'ala ya hana shi mai da su wa kafirai. To yanzu me yasa haka? Bayan an yi yarjejeniya cewa duk wanda ya musulunta a bayan wannan yarjejeniyar a mayashi, mata sun zo da imani, sai Allah ya saukar da aya sai ya hana mai da su. Don haka wannan muhalli ne na tattaunawa. Faƙila, sai wasu malamai suka ce, hadha naskhun li shart fi nisa. Faɗin Allah kar a mayar su ya shafe sharaɗin shigar da mata a cikin yarjejeniya. Yarjejeniyar da aka yi, to wannan zuwan aya ya shafe mata, banda mata a cikin yarjejeniya. Wakila, wasu kuma suka ce, takhsisun li sunnati bil Qur'an. A'a, Alqur'ani ne ya zo ya keɓe sunna. A sunnance an yi yarjejeniya ta duk wanda ya musulunta ba za a karɓe shi ba, zai koma. Haka a sunnance ya zo, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yarda da wannan sharaɗi. Alƙur'ani kuma da ya zo sai ya ce a'a, wannan umumin da aka game duk wanda ya musulunta banda mata, Alƙur'ani sai ya keɓe mata. Da haka sai zama sunna ta yi umumi, Alƙur'ani kuma ya yi taksisi. Wa huwa azizun jiddan. Malam ya ce wannan al'amari ne mai girma matuƙa. Wakila, wasu malaman kuma suka ce lam yaqa'i shartu illa ala rijali khassatan. Nan lam yaqa ba yaqta ba, na ga a nuska ta yaqta, kuskure ne. Lam yaqa babu ta'un. Lam yaqa'i shartu illa ala rijali khassatan. Wasu malaman suka ce sharaɗin ma dama kwata-kwata bai auku ba sai akan maza. Lokacin da ake yarjejeniyar ma ana nufin maza, ba a kawo zancen mata ba cikin yarjejeniya, don haka ba su shigo cikin yarjejeniya ba. Fa'aradal mushrikuna an yu'ammimu fi sinfaini, sai mushrikai su kuma sai suka so su shigar maza da mata a cikin sharaɗin. Fa aballahu ta'ala zalika, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙi wannan wayan, sai ya hana da faɗinsa, ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin, idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna Allahu a'lamu bi imanihinna fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahunna wa atuhum ma anfaqu ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. Ubangiji ta'ala ya ce, ya ku muminai, idza ja'akumul mu'minatu, idan mata muminai suka zo muku da imani, muhajiratin, suna masu ƙaura, sun gudo daga garin kafirci don su tsira da addininsu, suka zo muku garin Madina suna masu imani, famtahinuhunna, ku jarraba su, ku yi musu jarrabawa don ku tabbatar da imanin nasu na gaskiya ne ko kuwa ba na gaskiya ba ne. Allah ta'ala ya ce wallahu a'lamu bi imanihin, Allah shine mafi sanin imanin nasu, in na gaskiya ne in ba na gaskiya ba ne, amma ku ku yi musu jarrabawa. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, idan kun same su masu imani na gaskiya, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, to kar ku mai su wajen kafirai. Kun je da Allah ya hana. In kun yi jarrabawa kun tabbatar da su mu'minai ne, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, to kar ku mayar su zuwa wajen kafiran nan. La hunna hillul lahu, su matan ba su halatta wa kafirai mushrikai ba, wala hum yahilluna lahunna, su maza kafirai ba su halatta wa mata muminai ba. Wannan kazantar kadai ta isa ta hana a mayar da su.
Yaya mace mumina za ta koma ƙarƙashin auren namiji kafiri? Musulunci ba zai ɗauki wannan ƙasƙancin ba. Shi namiji idan an ƙi karɓansa ya koma da musuluncinsa, to shi namiji ne. Shi namiji ne, ya fi mace sanin ina ya kamata ya sa kansa. Amma mace in ta koma tana da rauni, ƙarƙashin wani za ta koma, tana nan kaskantacciya a ƙasan kafiri, tana matar kafiri, kuma ba za ta samu sake ta yi imanin irin yadda namiji zai iya imaninsa ko a mai cikin kafirai ba. Don haka ita imaninta zai yi rauni, ƙarshe ma za a iya hana ta yin musuluncin da tsiya-tsiya, ba kamar namiji ba. Duba da haka sai ka ce kar ku maye su, ba su ma halatta ba suna da imani su yi zaman aure ƙarƙashin maza kafirai, kamar da bai halatta namiji kafiri ya ajiye mace matar aure ƙarƙashin sa mumina ba, ba zai yiwu ba. Allah ta'ala ya ce wa atuhum ma anfaqu, ku ba su abin da suka ciyar na aurensu. Mata 100 sun shigo sun yi imani, ba za su koma ba. Amma su kafiran ku ba su abin da suka kashe na auren mata 100 nan, ku mayar musu dukiyarsu ta sadaki da suka bayar suka aure su, ba za su koma ba. Wala junaha alaikum an tankihuhunna idza ataytumuhunna ujurahunna, babu laifi ku kuma muminai ku aure su idan kun ba su sadakokinsu. Sai su yi istibra'i, idan sun yi istibra'i sun kammala sai ku aure su, babu laifi ku aure su ku ba su sadaki. An gane? Ina wancan auren nasu na kafirai, musuluncinsu ya karya shi, shigansu musulunci ya ɓalla ya raba wancan auren. Yanzu kawai istibra'i za su yi, ko kuma sai ku ba da sadaki sai ku aura, babu laifi. Haka Allah ya ce. Wala tumsiku bi isamil kawafir, ku kuma kar ku riƙe igiyoyin mushrikai na aure. Idan a cikin ku akwai wanda matarsa ta yi ridda, ba abin da zai da ita, ya rabu da ita. Idan a cikin ku akwai wace matarsa mushrika ce, to daga saukan wannan ayar ya fita sha'aninta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya hana ku riƙon mata mushrikai. Wala tumsiku bi isamil kawafir. Suka ce lokacin Umar yana da mata biyu mushrikai, dalilin wannan aya ya sallame su. Sai Allah subhanahu wataala ce to ga mata nan mumunai sun zo ku aura, naku da da kuke maleji mushrikai ku sake su, in sun ga dama su kama hanya su yi tafiya su can. Allah ta'ala ya ce was'alu ma anfaqtum wal yas'alu ma anfaqu. In ya so a yi ba ni gishiri in ba ka manda. Was'alu ma anfaqtum, abin da kuka kashe na matayenku nan mushrikai da kuka rabu da su, abin da kuka kashe lokacin aurensu, ku nemi kafirai su dawo muku da shi, ku ba su ‘ya'yansu da ba su yi imani ba. Wal yas'alu ma anfaqu, su ma su karɓi, su tambayi su ma abin da suka ciyar wajen auren waɗannan matayen da suka yi imani. Kawai a trade by barter. Su waɗanda suke mushrikai ne a hannunku, ku sallame su, su koma can wajen iyayensu, amma a dawo muku da abin da kuka kashe na aurensu. Su waɗanda suka zo sun yi imani, ku karɓe su, ku aura. Idan sun buƙaci abin da suka kashe na aurensu, ku ba su. Shine was'alu ma anfaqtum wal yas'alu ma anfaqu. Allah ya ce zalikum hukmullahi, wannan hakan shine dai hukuncin Allah. Yahkumu bainakum, kuma Allah shine yake hukunci tsakaninku. Wallahu alimun Hakim, Allah masani ne mai hikima. Sai ce wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kuffari, idan wani abu daga cikin matayenku, idan wasu suka kubuce suka koma wajen kafirai, matarka ta yi ridda ta tafi garinsu, fa'aqabtum, sai kuma kuka samu galaba a kansu a wajen yaƙi. Ƙaddara matayen sun kafirce, sun yi ridda, sun gudu, kamar 30 ko 40 ko 50, kun ce su dawo muku to da abin da kuka kashe lokacin aurensu, sun ƙi. Sai Allah ce fa'aqabtum, sai wani dalili yayi aka yaƙi kuka samu galaba. Fa'atul ladina dhahabat azwajuhum mithla ma anfaqu, duk wanda aka san matarsa ta gudu mushrika, to a ɗauka daga dukiyar ganima a bashi Gwargwadon abin da ya kashe lokacin aurenta kafin a raba ganima. Wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun, ku ji tsoron Allah wanda kuka yi imani da shi. Allah, mun gode maka. Waɗannan ayoyi su ne malam yake nufi da wannan batu cewa Allah Maɗaukakin sarki ya togace mummunai a mata daga cikin wancan yarjejeniya da aka yi na sulhu, cewa duk wanda ya yi imani za a mai da shi, banda mata, saboda rauninsu. Idan sun yi imani sun tafo, to sun tafo kenan, sai dai su kafirai a biya su abin da suka kashe na auren waɗannan mataye, amma ba za su koma ba. Malam ya ce wa fiha, a wannan kissa, wannan sulhi na Hudaybiya, min alfiqhi, abin da ya danganci fiqhu ko abin da ya danganci wato ilimi mai muhimmanci, i'timaruhu sallallahu alaihi wasallam, umararsa alaihi salatu wassalam, fi ashhuril hajji, a watannin hajji. Domin ba a manta ba, fitarsa a watan Zulqa'ada ne ya fita wannan umra ta Hudaybiya. Duk da ba a samu an yi ta ba, amma ana lissafa ta cikin umrarsa alaihi salatu wassalam guda huɗu da ya yi. Wannan ita ce ta farko, umrar, tunda ya yi haramata har ya kusa Maka, bai samu ya yi ba, amma ana irga ta umra. Umrarsa ta biyu, umrar da ya rama shekara da ta dawo, kamar yadda aka yi a sharaɗi, shekara ta zagayo, Annabi alaihi salatu wassalam ya taho da tawagarsa, ya samu shiga garin Makka, kuma ya yi umra, ya yi kuma kwana ukun da aka yanke masa cewa zai. Wannan ana ce mata umratul qada, umrar ramuko. Sannan umrarsa ta uku ita ce umrar Ja'rana. Umrar Ja'rana bayan yaƙin Hunain, an yi yaƙin Hunain, daga nan Annabi alaihi salatu wasallam bai koma Madina ba, sai ya ɗauki haramar umra daga Ja'rana, sai ya wuce Makka, ya je ya yi umra, ya yi godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kuma umararsa ta aikin hajji, ita ce umra ta huɗu. Umararsa ta aikin hajji ita ce umra ta huɗu. To dukka waɗannan umra Annabi alaihi salatu wassalam ya yi su ne a watannin hajji. Wa annal ihrama bil umrati min al miqati afdalu, sannan ɗaukan harama daga miƙati ya fi falala, saboda Annabi alaihi salatu wassalam daga miƙati yake ɗauko haramarsa. Ɗaukan harama daga miƙati ya fi falala, kama annal ihrama bil hajji kadhalika, kamar yadda harama da hajji ma shi ma ya fi falala a ɗauke shi daga miƙati. Shi yasa wasu malamai suka tafi akan cewa mutum ya yi aikin hajji zalla, wanda ake ce masa hajjin ifradi, ya fi falala akan ya yi tamattu'i ko ya yi kirani. Ga wanda suka san aikin hajji, sun san aikin hajji kala uku ne ko? Kuma malamai suna tattaunawa akan wanne ya fi falala. Wannan su ce tamattu'i ya fi falala saboda za ka yi umra kuma za ka yi hajji, kuma za ka ware umrar da hajjin daban-daban. Wannan su ce a kirani ya fi falala saboda shi kirani za ka gwama aikin hajji da umra, ba kaman ifradi ba, ba kaman tamattu'i ba. Tamattu'i za ka ɗan shagala tsakanin umra da hajji, shi kuma kirani ba shagala, ba sa rabuwa ma umra da hajjin. Da masu cewa ifradi ya fi falala saboda shi ifradi aikin hajji ne za ka yi shi zalla, ba ka raɓa wani aiki na umra a cikin ayyukan hajji ba, ba wani aiki na umra da ya yi sakabu a cikin ayyukan hajji, zallan aikin hajji ka yi tsantsarsa. Shi yasa ko hadaya ba a binka. Mai tamattu'i yana hadaya dole saboda ya ɗauki haramarsa ta hajji a masaukinsa a Makka. Mai kirani yana hadaya dole saboda ya gwama aikin hajji da umra a cikin ɗawafi ɗaya sa'ayi ɗaya. Amma mai ifradi baya hadaya, sai dai ya yi ta nafila, ta mustahabbi, amma ba dole ba, saboda ya ɗauki haramarsa daga miƙati kuma ya yi aikin hajjinsa zalla. Ya ɗau harama daga miƙati ba kamar mai tamattu'i ba, ya ɗau harama ne a masauki. Ya yi aikin hajjinsa zalla, ɗawafinsa na hajji ne, sa'ayinsa na hajji ne, ba kamar mai kirani ba da ya gwama su a cikin ɗawafi ɗaya sa'ayi ɗaya. An gane?
Sai suka ce to ifradi ya fi falala, tare da cewa kuma kowaɗanne suna ƙoƙarin su ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan aikin yayi. Gwagwarmaya tana can mahallinta. Yanzu abin da nan a nake son ishara zuwa gare shi shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala sai ya ce zancen da ya fi zama daidai shine aikin hajji zalla ifradi ya fi falala ga wanda ya yi tafiya ya yi umra daban, ya yi tafiya ya yi hajji daban. Idan mutum ya yi tafiya ya je ya yi umra, sannan kuma ya koma gida, sannan ya sake ɗauko hajji a lokacin hajji ya je ya yi hajji, to ya fi falala saboda ya ɗauki umararsa daga miƙati kuma ya mata aikinta ita kaɗai, ya ɗauko hajjinsa daga miƙati kuma ya masa aikinsa shi kaɗai. Ba kamar mai tamattu'i ba da ya ɗauko umra daga miƙati amma hajji ya ɗauka a gida. Ba kamar mai kirani ba, ya ɗauko umra da hajjin duka a miƙati amma ya gwama su a aiki ɗaya. An gane bambancin? To wannan ra'ayin na malaminsa ne shi Ibn al-Qayyim yanzu yake ƙoƙarin fito da shi a nan. Ibn Taymiyyah malaminsa ne, da haka galibi kuma yana tare da fahimtar malaminsa. Don haka a nan da ya ce wannan yana nuna ɗaukan harama daga miƙati na umra ya fi falala, kamar yadda ɗaukan haramar hajji ma daga miƙati ya fi falala. Duk wanda ya ce maka ɗaukan hajji daga miƙati ya fi falala, to yana so ya ce maka ne ifradi ya fi falala. Saboda in ba aikin hajjin ifradi ba, babu aikin hajjin da za ka ɗauko shi daga miƙati. Tamattu'i umra za ka ɗauko, kirani umra da hajji za ka ɗauko a haɗe daga miƙati. Ɗaukan hajji shi kaɗai zalla daga miƙati mai ifradi ne. So wanda yake so ya aikin hajji mafi quality shine wanda a watannin hajji daga Shawwal, Zulqa'ada zuwa Zulhijja a ce ya je ya yi umra ya koma gida. Aƙalla ko da kuwa gidan nan Madina ya koma daga Makka, da ya umararsa sai ya koma Madina. Da ya koma Madina sai ya tashi fitowa kuma sai ya ɗauko hajji daga Zulhulaifa har yanzu daga miƙati. To wannan hajjin ya fi kowanne wato daraja, shine lamba ta ɗaya. To amma ba kowa ke iya yin sa ba. Alhazai in sun kai miliyan 3 da ƙyar ka samu mutum 100,000 da suka yi irin wannan. Galibi dan an taho an taho kenan. Da wuya wani ya koma ma miƙati ya ɗauko hajji. Wa amma hadisu, malam ya ce amma kaga hadisin nan na man ahrama bi umratin min baitul maqdisi ghufira lahu, wai wanda ya ɗauko haramar umra daga masallacin Qudus an gafarta masa zunubansa, fala yathbutu. Malam ya ce wannan hadisin ba ingantacce ba ne, bai tabbata ba. Ba wani zance tabbatacce cewa akwai wata falala ɗaukowa harama daga masallacin Qudus, babu shi. Guraren ɗaukan harama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wurare ne guda 4 zuwa 5, a cikinsu kuma babu masallacin Qudus. Wa minha, daga cikin fa'idojin wannan sulhu, anna sauƙal hadi sunnatun fil umratil mufrada wa anna ish'ar al hadi sunnatun la muthlatun. Malam ya ce daga ciki akwai anna sauƙal hadi fil umrati mufrada sunnatun fil umratil mufrada, wato koro hadaya a umra wacce take mai zaman kanta sunna ne, sunna ne. Wato umra ma ana mata hadaya, amma hadaya ta sunna ba ta wajibi kamar hajji ba. Hajji kamar hajjin tamattu'i ko kirani kamar da muka yi bayani, hadayarsa wajibi ne, amma hadayar umra sunna ce. Wanda ya umra ma zai iya yin hadaya ta sunna ta neman lada, zai samu lada. Gashi Annabi alaihi salatu wassalam ya koro hadaya daga Madina zai je umrar Hudaybiya. Lokacin da aka tafo Hudaybiyan nan, Annabi alaihi salatu yana tare da dabbobinsa na hadaya, har ma tun a hanya a Zulhulaifa ya yi musu alamomi na cewa dabbobin hadaya ne. Shi yasa malam ya ce da ya ce nan al'umratul mufrada, umra mai zaman kanta, wato tafiyar da mutum ya yi don yin umra zalla, ba yanda aka saba tafiyar hajji a yi umra a ciki ba. A tafiyar umra yanzu, umrar azumi da masu zuwa umra suke zuwa, ko umrar maulidi da masu zuwa umrar maulidi suke zuwa. Akwai umrar maulidi ai ko? Masu zuwa umrar maulidi. Kowace irin umra ce mutum ya je, ko umrar Rajab, akwai 'yan umrar Rajab ma. Ba ta umra wacce take an ambace ta mai falala ta daban sai umrar Ramadan. Ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce umra a watan Ramadan kamar hajji ne tare da ni, wato tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ni Abubakar ba. Yawa, umra a Ramadan kamar hajji ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga umra ce, shi yasa za ga ana tururuwa da Ramadan, ba don corona ba. Allah ya tsare mu. Don haka ba wata umra ta Rajab ko wata umrar maulidi, ballantana ma a ce tana da wata falala, ba a ma santa ba, babu ma ita, ba ta littafin gaskiya na addini. Umrar Ramadan ita ce take littafi, kuma ita ce take da hadisi, kuma ta tabbata. To nan umra ɗin ake nufi, wanda zai je umra zai iya yin hadaya. Annabi alaihi salatu wasalam ya koro hadaya lokacin wannan umra ta Hudaybiya. Wa anna ish'ar al-hadi sunnatun la muthlatun. Kuma wannan kissa na Hudaybiya, sulhun Hudaybiya, yana karantar da mu cewa yin alama wa dabbar hadaya shine ish'ar, yi mata tambari a dabbar hadaya sunnatun, sunna ce, la muthlatun, ba lalas ba ne, ba lalas ba ne, ba abunan ba ne, ba me zan ce, yawa, musla shine tsatsagawa ko fufudawa da wuta na keta da mugunta, shi ake nufi da musla. Musla, in ka ji an ce an masa kisan musla, shine an daddatsa shi, an sassara shi, an faffasa shi, an masa kisa dai, kisa, kisan tsaka, kisan wulakanci. To sai wasu suke ɗauka cewa, kar wasu su ɗauka cewa alamar da ake wa dabba ta hadaya wannan irin wannan alama ce ta musula, ba musula ba ce, sunna ce. Wato dabbobin hadaya da na layya a wancan lokacin ana yi musu alama haka da wuta a gashinsu, ta yadda duk wanda ya gansu a rayuwa irin ta wancan lokacin, har ta jahiliya, idan dabbar hadaya ta ƙwace, ta shiga jeji, ta sangarta, duk wanda ya ganta da wannan alamar ya san ta hadaya ce. Saboda suke yadda suke girmama ɗakin Ka'aba, to inda sun san dabbar hadaya ce, to ta hadaya ce, dabbar amana ce. Ko jahili a wancan lokacin baya mata ta'addanci, baya mata ta'addanci. To shi yasa sai ake musu alamomi. To Annabi alaihi salatu wasalam duka ya wa dabbobin hadayar alamomi irin wanda duk wanda ya gani ya san cewa na hadaya ne. Kuma har yanzu yana nan a sunna, ko dabbar ka ta layya za ka iya mata alama cewa dabbar layya ce, ko ka ɗaura mata wata igiya a wuya, ko ka yi mata wata alama, ka yanki wani wuri a gashinta, ko ka yi mata wannan wuta ɗin a gashin wanda za a gane cewa wannan dabba ce ta lahiya. To amma wannan ɗin al'ada ce, al'ada ce. Idan a al'adar ku babu, to ko kayi ma wa ya san me ma'anarsa? Ai karatu ne irin na jahiliya. To duk wanda ya gani ya san me. To a yanzu in kace za ka ware kace sunna ce ka yayyanke wa dabbar ka gashi, na ganta kawai sai da ce ka ga wata dabba kuma wani ma ya ce ma ba za ta yi layya ba. Wa minha, daga ciki, istihbabu mughayazati a'da'illah, mustahabbancin tura kuttuwa makiya Allah. Ina muka samu wannan? In ba ku manta ba, Annabi alaihi salatu wassalam a cikin hadayarsa da yayi na wannan, a cikin yankan fidiya da yayi na warware umra da suka yi, sai ya soke raƙumin Abu Jahl. Sai ya soke raƙumin Abu Jahl. To babu laifi idan an samu dama a ɗan tura makiya kuttu idan ana zaban gabar da ƙiyayyar, amma ba na tsokala ba ne, ba yanda suka iya.
Kuttu ne za ka tura mutum bakin ciki kuma ba shi da hujja cewa ka masa ba daidai ba. Ba tura bakin ciki na tsokala ba, wanda yana da hujja akan ka cewa ka tsokale shi, ba irin wannan ba. Yanzu da Annabi sallama ya soke raƙumin Abu Jahal, ai na Abu Jahal ne na da. Yanzu sun isa su ce ya soke raƙumin Abu Jahal ne? A ba su isa ba, nawaye nasa ne, kayansa ne ya soke. To amma kuma tunda a tarihi a da can ana ji da raƙumin a Makka, yana ma da alamominsa na kwalliya wanda Abu Jahal ya masa na gadara da arziki. Annabi alaihi salatu wassalam ya sa aka soke shi, ba wanda ya ce wani abu kawai kai ƙara an soke musu raƙuminsu, ba nasu ba ne. Amma baƙin ciki ya tafi ya isa zukatansu ta hanyar da ba su da hujja da za su ce an tsokale su. Wa minha, daga ciki, annal amira yanbaghi lahu an yab'atha al'uyuna amamahu nahwa al'aduwi. Shugaba jagora, yanbaghi lahu, ya kamace shi, an yab'atha al'uyuna, ya tura security, ya tura 'yan leƙen asiri, amamahu, gaba gare shi kafin ya iso, nahwal aduwi, ta yanda ake tsammanin makiya. Ina muka samu nahwal aduwi? Ya za a ce nahnul aduwa? Ga wata mala, a'udhu billahi. Yawwa, nahwal aduwi, wannan wani kuskuren nuska ne. Nahwal aduwi, wato jihar da ta yanda makiya suke, a tura jakada ya bi sawu ya duba hanya. Wannan shi kuma mun tsinkaye shi a cikin kissar yadda Annabi alaihi salatu wassalam tun daga Zulhulaifa ya tura wato ɗan leƙen asiri ya tafi hanyar Makka domin ya jiyo labarin wani hali mushrikai suke ciki, saboda a san lafiyar hanya, ana so ne a isa har Makka. Wanda wannan jakadan shi ya dawo da labarin cewa su kafiran Makka sun samu labarin fitowar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma fa su suna shirin yaƙi ne. To babu laifi, abu ne ma mai kyau shugaba ya tura ɗan leƙen asiri. Shi yasa wani ta'addancin ba da haka yake yiwuwa ba. A tsammaninku idan ɗan ta'adda zai farma wani wuri mai hatsari, a tsammaninku kawai kwatsam ake ganinsa? Yaƙi ɗan yaudara ne. Wa minha, daga cikin fa'idojin, annal isti'anata bil mushrikil ma'muni fil jihadi ja'izatun lil haja, li'anna aynahu al-khuza'i kafirun. Nan ma akwai abu nan ko akwai gyara. Li'anna aynahu. Wa minha, daga ciki, annal isti'anata bil mushriki al ma'muni fil jihadi ja'izatun lil haja. Neman taimako da mushriki amintacce a cikin jihadi ya halatta idan buƙatar hakan ta taso. Jagoran musulmai in ta kama don neman nasarar yaƙi, buƙata ta taso a yi amfani da mushriki don cimma wata nasara ta jihadi, to babu laifi ya yi hakan ɗin. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya tura ya duba ya masa leƙen asirin hanya ɗan ƙabilar Khuza'a ne kuma kafiri ne. Ɗan ƙabilar Khuza'a ne kuma kafiri. Shi ne mala ya ce li anna ainihin khuza'iyyi kafirun, saboda ɗan leƙen asirinsa ɗan ƙabilar Khuza'a kafiri ne. Kenan ya halatta. Wani lokacin ma wani yaƙin sai da maƙiyinka ne kake cin nasara. Ba koyaushe ba ne maƙiyinka yake maƙiyinka, ba koyaushe ba ne maƙiyinka yake abin yarwa. Ai ko ɗaukansa kai duka da shi, ko ba haka ba? Duk sanda mata suka yi tankaɗe suka cire tsaki zuba shi suke, yana wani amfanin?
Masu goro suka cire tsinta, zubar ta ake a bola? Tana wani amfanin? Masu abin mata masu an yi surfe ana dusa an cire ta bayan surfe, zubar ta ake? Wai in an tace an tace an samu tatattu, ba ana nufin tambaɗaɗɗun su kuma gaba ɗaya ba su da amfani ba ne. Akwai wani wurin da za su yi wani amfani. To amma sai ka yi mamaki, sai mutane suna da awar jihadi kuma suna kashe kowa. Ba haka Annabi alaihi salatu wasalam ya jihadi ba. Idan ka yi bombin ko'ina da yara da mata da maza da masu ɗan ganin kana da gaskiya da masu adawa da kai da masu ganin su sun samu dama za su taya ka, duk ka haɗa duk ka kashe. Wani irin jihadi ne? Annabi alaihi salatu wassalam ba haka yake ba. Akwai wanda abin kisan ne amma kuma ba za ka kashe shi ba, amfani ma zai maka. Abin kisan ne amma ba za ka kashe shi ba, amfani ma zai maka. Ko ba haka ba? Allah ya ji kan bawan Allah nan alƙwara. Sai bayan ya mutu ake ta ganin abubuwa. Ɓarayi ne, ɓarayi, amma kuma ya yi kwambatin ɗinsu, ya mayar da su mutanen kirki. In ka ɗauka cewa koyaushe kawai maƙiyinka kawai ka daina ganinsa kawai shine zaman lafiya, to kai ɗin baka nemi zaman lafiyar ba. So rayuwar gaba ɗaya inda ta jagorancin jama'a ne yana buƙatar intelligence. Ba haka kawai hamasa kawai hamasa kawai da haka za ka yi jagoranci ba. Duk wanda zai jagoranci da hamasa ba zai nasara ba. Duk wanda ya dubi irin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gwagwarmaya da jihadi da wayar da kan mutane da jagorancin mutane, ya san cewa intelligence ƙarshe kenan, ƙarshen nutsuwa da sanin ya kamata kenan. Amma kawai baka san komai ba sai dai a kashe, ba san komai sai dai a yanka. Kawai waɗanda suke cycle ɗinka su ne kaɗai mutanen kirki, wanda ba su ba duka kawai gawa ne, sai dai ba a haɗu ba. Ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi ba. Don haka wani jihadin kar a makala wa musulunci shi, kar a makala wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irinsa. Da zai tafi Hudaybiya, mushriki ya samu ya ce bari mu kafa da kai, duba mana hanya daga nan zuwa Makka. Da zai hijira zuwa Madina, mushriki ya samu, bari na hanya da kai, yi mana jagoranci ka raka mu zuwa garin Madina ta ɓarauniyar hanya da ba za a san mun bi irin wannan hanyar ba. Biya ne, akwai wanda fa shi a bayan kuɗi yake, inda ka biya kuɗi za a gan shi, ba abin da ya dame shi, kawai shi a biya shi. To ko irinsu ba za a yi amfani da su a cin wasu nasarori ba? A ba su kuɗin tun da kuɗi suke so, sai a cin wasu nasarorin. Kuma da hakan ne aka cimma nasarori da yawa a kanmu, mu kuma ba mu san yadda za mu ci nasarori da yawa a kan waɗansu ba. Kuma da haka aka ci mu da yaƙi, aka yaƙi zukatanmu, aka yaƙi tarbiyyarmu, aka yaƙi tunaninmu ta hanyar baiwa waɗansu kuɗi a cikinmu su yi aiki a waɗansu maƙiyanmu. So suna nan da yawa maƙiyanmu, suna da jakadu a cikinmu, suna da samma'un, suna da security, suna da 'yan leƙen asiri waɗanda sun ɗauki nauyinsu, kuɗi suke ba su, suna musu aiki. Amma mu ba mu da ko ɗaya a cikin waɗansu. To tsari ne wanda mu ne ya kamata a ce a wurinmu ake koya, mu ne muke da shi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama haka ya tsara rayuwarsa ta da'awa. Amma saboda ba karatu muke yi ba, tunda muna gazaran an haife mu a cikin musulunci, don haka ƙarshe kenan a haife ka musulunci komai ka iya. Sai muka waye gari ilimin an tsotse shi, an tace shi, an je ana tsare-tsaren wasu strategies na rayuwa da ilimin da musulunci ya gadar, ana cin mu da yaƙi. Kuma namu ne, kayanmu ne. Shi sa sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama Daga haihuwarsa zuwa zamansa annabi, daga zamansa annabi zuwa komawarsa ga Allah. Musulmi yana da buƙatar ya ilmami da ita, da sanin fa'idodin da ke ciki, da sanin irin siyasar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma administration ɗinsa. Wannan zai taimaka musamman masu yin jagoranci. Musamman masu yin jagoranci. Ba daidai ba ne don ka san mabiya za ka yi jagoranci, ba ka da tarbiyya irin ta Annabi alaihi salatu wassalam da khalifofi, ka ce za ka jagoranci taragun mutane. Ba daidai ba ne. Hatsari za a yi ta faɗawa, kuma ba za a cimma nasarorin da ake so a cimma ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cimma nasarori da yawa jama'a, ko bai cimma ba? Ya cimma. A cikin shekara nawa? A cikin shekara 23. Ka iya cewa ma a cikin shekara 10. Tunda shekara 13 da ya yi a Makka ba wata gwagwarmaya, kawai ƙoƙarin mutane su gane Allah ɗaya ne. Gwagwarmaya sai da aka dawo Madina aka fara ta. A cikin wannan shekara 10 ya yi abin da yanzu muke cin gajiyarsa, muke cin moriyarsa. To alamar Allah Maɗaukakin Sarki baya tare da kai, alamar ka taɓa wa tafarkin manzon Allah su salama, shine kai taɓarna kana ta'adi, baka cimma nasara ko ɗaya cikin nasarorinka ba. Ko ɗaya. Ka ɗauki shekaru kai baka ji daɗin rayuwa ba, kai baka san biyan bukatarka ba, sannan kuma ta'adi da ɓarna ya yawaita. To wannan alama ce na cewa a sake nazari. Idan gaskiya ake nema, a sake nazari, a koma bincike, a ga me ya kamata. Allah Maɗaukakin Sarki kai mana shirya. Wa minha, daga cikin fa'idoji, istihbabu mashuratil imami ra'iyatahu wa jayshahu istikhrajan liwajhi ar-ra'yi wastitabatan linufusihim wa imtithalan li amrillah. Yace daga cikin fa'idojin akwai mustahabbancin mashuratul imam, shugaba yayi shawara, ya shawarci ra'iyatahu, talakawansa, wa jayshahu, da kuma rundunarsa, mayakansa. Ya zama shugaba yana shawara da talakawa, yana shawara da manya-manyan jagororin mulkinsa, istikhrajan liwajahin ra'ayi, don fitar da fiskokin ra'ayi, wastitabatan linufusihim, da kuma sanya musu daɗi a cikin zukatansu, wamtithalan li amrillah, da kuma kwaikwayon umarnin Allah Maɗaukakin Sarki. Malam sai ya kawo dalilai guda uku da za su sanya shugaba ya zama mai shawara da talakawansa ko da ma'aikatansa, ko liman da mamunsa, ko mai gida da iyalansa, ko uba da 'ya'yansa. In ana magana shugabanci, duk waɗannan shugabanni ne. Shugaba baya zama cewa tunaninsa da tsarinsa shine kaɗai mai zartuwa. Tunanin wani ba tunani ba ne, domin ba za ka rayu kai kaɗai ba. Waɗannan da ke kewaye da kai, ko ka sani ko baka sani ba, su ne gatarka a tafiyar lamuran naka. To ga malam ya kawo waɗansu wato hikimomi ko dalilai da za su sa ka dinga shawara da na ƙasa da kai. Daga ciki na farko ya ce istikhrajan liwajahin ra'ayi, don ƙoƙarin tatso ra'ayi. Kana tare da mutane, baka san irin baiwar da Allah ya musu ba sai kana shawara da su. Idan ka zauna diɗin, akwai wani wanda dariya kawai yake maka, kai baka sani ba. Kana ta kiciniya, kana yi, kana so abin yayi daidai, yana kallon ka kawai dariya yake maka. Yana da ilimi a wajensa baka nema ba, yana da basira tare da shi baka nema ba. So baka san kana da kadara ba a cikin tafiyarka sai idan ka baza kokon neman shawara. A nan za ka ga ra'ayoyi har ka iya gane wane ko banna nan zai abu kaza. Idan ya taso, in tambayi wane, a tambayi wane, a nemi wane. Annabi sallallahu alaihi wasallama haka yake wa sahabbansa. Har aka zo yaƙin Khandak, in ba ku manta ba, Salmanul Farisi baƙo ne ma, baƙo ne ma, shi da kansa ya faɗa, shi ba ɗan Larabawa ba ne.
Shi ba ɗan Larabawa ba ne, har irin cacar baki ta jahiliya idan ta taso har ana ce masa gaya mana danginka, kai ɗan Tamim ne ko ɗan Khuza'a ko ɗan Khazraj ko ɗan Aus, kai ɗan wace ƙabila ne? Ya ce abil islamu la abali siwahu idza iftakharu bi qaisin aw tamimi. Ni ubana shine musulunci, banda uban da ya wuce shi. Ku ta alfaharinku da kabilunku na Tamim da na wane ne. Amma Annabi sallama ya nemi shawararsu, yaya za mu yi, kafirai fa suna shirin su far mana. Salman al-Farisi ya ce to mu dai a can a wajenmu yadda muke yi irin wannan, muna shata rami, muna shata rami mai zurfin gaske da ba zai yiwu a fada cikinsa a fito ba, kuma ba zai yiwu a haye shi da doki ba. Wannan ce hadar ra'ayu, wannan abin da ka faɗa shi za a yi. To haka ne ake samu. Har Sayyidina Abubakar zurfin iliminsa Annabi sallama ya fahimta da dattakunsa, har ya kai ga lokacin ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa wata mata ta zo da uzuri, ya ce ta koma, ta ce in ta dawo ba ta same shi ba fa, ya ce ki samu Abubakar. Yadda ne gwada shi ya yi, ya auna shi, ya san waye. Amma in ka ne abu ka hana kowa ganewa, to abin da zai faru shine dariya za su dinga maka. Wallahi cikin na ƙarƙashinka akwai masu wayo masu basira baka sani ba. Kar ka yadda ka zama mai wayo kana tafiya da mutane, ka zama mai wayo, in ba haka ba dariya za a dinga maka. Ko malami ne a aji, kar ka zo kana bankama, kana kowa ya gane, kana zara ido, kana waye, kana ba, a'a, ka bi abin a hankali. Akwai wanda kana farawa ya gane, akwai su. Allah ya ji kan Muhammadu Aminu Shankiti mai Adwa'ul Bayan, malamin luga, malamin tafsiri, yana da basira tun yana yaro. Ina karanta tarihinsa a cikin wani littafi na tafsirinsa da aka ɗauka daga darussansa, Al'adbun Namir. Sai nake karanta tarihinsa, sai a littafinsa ake cewa yana yaro ƙarami ya fi son ƙwallon ƙafa. Uwarsa ce take koya masa karatu, amma baya so, sai ta kama shi ta riƙe shi, sai ta gwada masa. Ana gamawa zai tashi ya ruga tafi ƙwallo. To sun yi babbaku sun fara farfaru. Ran da za a fara wasali na alifin ba'u, zai tafi ƙwallo, ta ce ka zo mai karatu. Ta riƙe shi, ta ce masa a fatha a, a kasra i, a dhamma u, ba fatha ba, ba kasra bi, ba dhamma bu, ta fatha ta. Ya ce dakata, sauran ma haka zan musu. Ko ba haka ba? Kar ta bata masa lokaci. Sauran ma haka zan musu, ta ce eh, ya ce na gane, sai tashi ta babu. To akwai ɗalibin da haka yake, kana farawa ya gane abin da za ka yi. Wani kuma fahimtarsa tana wuce taka, kana yin yana ganewa gaba da kai, kana yi yana ganewa gaba da kai. In baka yarda cikin mutane akwai waɗannan ba, to za ka sha wahalar jagorantar mutane. To shi yasa shawara da na ƙarƙashin ka zai taimaka maka wajen gano suwaye gwanaye. Ta amma mun riga mun lalace, an koya mana wata irin tarbiyya, sai ka ga mutum malami ne da ɗalibansa, maimakon soyayya ta shiga sai mugunta ta shiga. In yana da ɗalibai 100, maimakon ya ɗauka arziki ne, sai ɗauka cewa ba mai iso shi a cikinsu, da haka ba hali ya jarabawa a ci 30. In an ce masa to maki 30 gaba ɗaya ma ba mai 15, gafata mala, sai ce ai wani zai ce ma ko ni na zana ba zan ci 30 ba. Wannan abin yana bani mamaki, irin wannan kasawar. Maimakon kai murna mutum 100 nan kowa ya ci 100, ka koyar an gane, ka tanadi jama'a zan za su yi amfani a bayanka, ka yi karatun da za a gane, ka yi tambayar da za a gane, a baka amsa abin da ka tambaya, ka ce an ci, nasarar ka ce, nasarar ka ce, nasarar ka ce. To ba koyaushe ne ba ne wanda yake jagora kuma yake zama Yake zama haka. Wayan shine ka buɗawa na ƙarƙashinka, ka buɗa musu suma su shigo wurin da kake. Malam ya ce wastitabata li nufusihim, sannan kuma cikin shawara akwai daɗaɗa zukatansu. Ko ba ɗauka za ka yi ba, in ka sa su a gaba ka ce me kuke gani, ka faranta musu rai. Duk na ƙasa da kai in ka nemi shawararsa, to wallahi ka sa ɗan ba na soyayyarka a zuciyarsa. Ashe ina da mutunci a wajen wane da hanna kai ya tambayi ra'ayina, ko ba ɗauka za ka yi ba. Wannan hanyar zaman lafiya, siyasar zaman lafiya ce da mutane. A jami'ar Musulunci ta Madina, idan malami zai yi test, abinda ake cewa test a aji, Allah shine shaida, ban taɓa ganin malamin da ya zo kawai ya ce a share allo ya rubuta test ba. Idan ya yi darasi ya gama sai ya ce ya shabab, ya ra'ayukum mata naktabir, matasa ya mai ra'ayinku, yaushe za mu yi test? Sai a kaure da musu, usbul qadim ya shek, la la khalas ya shek, ba'd al qadim. Sai a yi ta jayayya, sati mai zuwa su ce wani satin, wasu ce a sati 3, sai a yi dariya su ce khalas khalas khalas. Shi sai ƙoƙarin yin hukunci, khallu ba da usbu'ain yakfi wala la, bashi sati 2, mu sashi sati 2 yayi, ce khalas ya shekh intaha al-amr usbu'ain, sai a sa sati 2 ko a sa sati 1, sai kowa ya san za a yi ra'ayinku ne. Kowane malami in zai yi test, ra'ayinku ne yaushe za a yi. Haji samarin nan, malaman ku suna nan anan ba, ya kamata ku zama masu ladabi. Allah ya taimake ku, gafarta malam. Abinda irin wannan yake sawa, kuna jina, shine ɗaliban sai su dinga jin daɗinka, wato ka ba su dama su ma su faɗi ra'ayinsu. To ba iya malami ba, makaranta ita kanta idan za a yi jarabawa, to za a sa wa ɗalibai notice na jarabawa, saboda akwai sati ɗaya da suka ƙwace da ƙarfi na kafin jarabawa. Ana ce masa usbu'ul mudhakara, satin research. In an sa timetable akwai jarabawa satin sama, to sati mai zuwa ku ba mai zuwa aji. Ba makaranta ne ta baya shi ba, kwata aka yi, kuma shikenan aka ce kawai shabab ku rabu da su kawai shikenan. Shikenan kuma sati za a yi ba a zuwa aji ana karatun jarabawa. To ire-iren waɗannan suna taimakawa wajen shi wanda yake ƙarƙashinka sai ka dinga samun kansa, sai ka dinga samun kansa, kuma rayuwa sai ta yi daɗi, kowa yana jin daɗin rayuwa da ɗan uwansa. Wamtithalan li amrillah, abu na uku shine hakan ɗin koyi ne da umarnin Allah. Bayan waɗannan abubuwan guda biyu masu muhimmanci, sannan idan kai shawara to kayi koyi da umarnin Allah. Ko Allah subhanahu wataala ce wa shawirhum fil amr, ka yi shawara da su cikin lamari. Ba ce aka yi komai suka faɗa ka ɗauka ba. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah. In ka ji shawarar kowa to kai kuma ka yi azama akan abin da ya kamata. Ko da duk shawararsu bata maka ba, abin da ka ji ya maka shine abin da za ka yi. Idan shawarar waninsu ta maka, abin da ka ji ya maka na shawarar shi za ka zartas. Sai ka tashi ka tsaya kuma da kafafunka wajen aiwatarwa. Na haka matsayinka na jagora, shugaba, limami, malami, mai makin, ko menene kai, idan kai shawarar to kuma wuƙa da nama tana hannunka wajen aiwatarwa. Kar kai rauni, kar kai kasa a gwiwa. Domin idan kai rauni shugabancinka zai lalace. Idan kai rauni girmanka zai zube. Wajen aiwatarwa ka tashi ka tsaya ka aiwatar da gaske. To da haka ne rayuwar take tafiya yadda ya kamata. To lokaci ya riga da ya kure mana. Malam Aminu mai kamara yanzu ba zai bar mu ta cashewa yadda muka saba ba. Da haka za mu haƙura daga daidai wannan gaba, sati idan Allah ya kai mu sai mu ɗora daga sauran fa'idoji. Abinda muka yi da Ubangiji Allah ka ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim Ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.